To fa wata sabuwa, an kama sarkin Fulani ko in ce shugaban Fulani na Afirka gaba ɗaya, wato Alhaji Bello Bodejo. Kama shin ya biyo bayan wani takaddama da ya kasance tsakanin sojoji da makiyaya, inda Fulanin suka shiga gonan wani soja wanda wani soja ke gadin wannan gonar. Inda sojan ya harbi shanikansu guda biyu, wani rahoton ya ce guda uku. Su kuma Fulanin suka sari wannan sojan a hannun shi da dai sauran sassan jikin shi. Bayan nan, wato haka ya kasance ranar 8 ga watan Disamba wannan 2024. Ranar washe gari 9 ga watan Nuwamba ya sake kasancewa sojojin suka je suka koro dabbobin wayannan Fulanin zuwa barrack nasu wanda ake garin Kebbi. To haka dai al'amarin ya ta gudana har sannan sojoji suke zargin cewa akwai sa hannun Alhaji Bello a cikin tafiyar wannan Fulani. Su kuma Fulani sun zo wajen Alhaji Bello ne saboda shi ne shugabansu, ya warware abin da ke tafiya tsakaninsu da wannan sojojin, a shiga cikin lamarin a kawo sulhu a tsakaninsu. Hakan ya jawo aka kama shi, babu dai sa hannun shi a yanda rahotanni suke nunawa da wakilan shi kamar su S Waziri suke bayyanawa akan cewa babu sa hannun Alhaji Bello a wannan lamarin. Dama suna roƙon hukuma da a duba lamarin a bada belin Alhaji Bello Bodejo kuɗin saboda gagarumin bikin da za a gudanar a Maliya da ke Tudun Wada Karu Local Government, Nasarawa State, bikin shan fura wanda za a yi shi ne ranar 13 ga watan Disamba, wato Juma'a mai zuwan nan.